Rundunar Sojojin Najeriya ta ce sun yi nasarar kashe kwamandojin Boko Haram guda 18 da yaransu kimanin 100 a wani hari na sumame da suka kai a cikin dazuka. Wata ƙungiya ta jinjina wa Ministan Tsaro Matawalle bisa kawo ƙarshen 'yan Boko Haram, inda ƙungiyar ta bayyana cewa yanzu tsaro ya samu a Najeriya. Wata babbar kotu da ke Abuja, babban birnin Najeriya, ta yanke wa ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ISWAP hukuncin shekara 20 a gidan yari. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana halin da Sudan ke ciki a matsayin mafi muni a duniya. Haka zalika, harin Isra'ila ya kashe mutum uku a Gaza bayan shafe dare ana ruwan bama-bamai duk da tsagaita wuta. Ghana ta fara ƙwace makamai a hannun waɗanda ke riƙe da su ba bisa ƙa'ida ba. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. Ga cikakkun labaran duniyan. Rundunar Sojojin Najeriya ta ce sun yi nasarar kashe kwamandojin Boko Haram guda 18 da yaransu kimanin 100 a wani hari na sumame da suka kai a cikin dazuka. Sojojin Najeriya sun kashe mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sama da mutum 100 a maɓoyarsu. Majiyoyi masu tushe sun tabbatar da cewa mayaƙan ƙungiyar da matansu da 'ya'yansu sama da 100 ne sojojin Najeriya suka kashe. Rundunar Sojojin Najeriya ta ƙara da cewa sojojin Najeriya kuma sun tashi mayaƙan Boko Haram daga yankin Gwoza. Wata ƙungiya ta jinjina wa Ministan Tsaro Matawalle bisa kawo ƙarshen 'yan Boko Haram, inda ƙungiyar ta bayyana cewa yanzu tsaro ya samu a Najeriya. An yi yabo da jinjina ga Ministan Ƙasa na Ma'aikatar Tsaron Najeriya. An girmama Matawalle bisa sauye-sauyen tsaro da ya samar. Wata ƙungiya mai rajin ganin an daƙile cin hanci da rashawa a Najeriya, Nigeria Anti-Corruption and Integrity Movement, ta yaba wa Ministan Ƙasa na Ma'aikatar Tsaron Najeriya Dr. Bello Matawalle bisa sauye-sauye da ya kawo wajen inganta harkokin tsaro, ƙirƙire-ƙirƙiren fasahohin samar da tsaro ga sojoji da ci gaban masana'antun, kamar yadda aka fitar da wata sanarwa a Legas a ranar Alhamis. Dr. Matawalle ya sake fasalin tsaro na ƙasa baki ɗaya, inji shugaban ƙungiyar Abiola Yusuf. Ya jaddada manyan nasarorin da ministan ya samu tun bayan naɗin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya yi masa a watan Agus shekarar 2023. Wata babbar kotu da ke Abuja, babban birnin Najeriya, ta yanke wa ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ISWAP da ake zargi da kitsa kai hari a ƙasar hukuncin shekara 20 a gidan yari. Kotun ta kama Hussaini Ismail da laifukan da ake zarginsa da aikatawa na kai hare-hare a sassa daban-daban na jihar Kano da ke arewacin ƙasar, bayan da hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta gurfanar da shi a gaban kotu. Kotun ta kama Hussaini, wanda aka fi sani da Mai Tangaran, da kai hare-hare a hedkwatar rundunar 'yan sanda a Kano a shekarar 2012 da wasu ofisoshin 'yan sanda da ke unguwannin Kabuga, Unguwa Uku, Kasuwar Waya da Farm Center, inda mutane da dama suka mutu wasu kuma suka jikkata. An fara shari'ar ne tun bayan kama shi a ranar 31 ga watan Agus ɗin shekarar 2017, sai dai shari'ar ta fuskanci jinkiri saboda ɗaukaka ƙara da kuma shari'a cikin shari'a da aka ta yi kan wasu laifukan da ake zarginsa da aikatawa. Hukumar tsaro ta DSS ta gabatar da shaidu biyar waɗanda ake ganin sun gamsar da alƙalin, ciki har da mutanen da suka shaida hare-haren. Tun da farko dai wanda ake zargi ya musanta tuhume-tuhumen da ake yi masa, kafin daga bisani ya amince da su, abin da ya sa lauyan nasa ya nemi a yi masa sassauci saboda a cewarsa ya yi nadama, don haka ne ma ya amince don gudun ɓata wa kotu lokaci. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana halin da Sudan ke ciki a matsayin mafi muni a duniya. Yana mai cewa ƙasar tana fuskantar babban rikicin jin ƙai da tashin hankali fiye da kowace ƙasa a duniya. A cewarsa, tashin hankalin ya ƙara ƙamari a Sudan, abinci, likitoci da sauran kayan agaji na buƙatar gaggawa. Ana buƙatar haɗin kai na ƙasa da ƙasa don daƙile wannan bala'i.
Trump ya ce wasu manyan shugabannin Larabawa, musamman ma Yarima mai daraja na Saudiyya, wanda ya bar Amurka kwanan nan, sun roƙe shi da ya sa baki cikin rikicin Sudan domin kawo ƙarshen kashe-kashe da taɓarɓarewar rayuwa. Ya ƙara da cewa Sudan ƙasa ce mai tarihi da al'adu, amma yanzu ta lalace, amma tare da haɗin gwiwar ƙasashen Larabawa masu arziki da shugabanni masu hangen nesa, za a iya dawo da zaman lafiya. Trump ya ambaci ƙasashen Saudiyya, hedikwatar Daular Larabawa, da ma Masar a matsayin abokan hulɗa da za su jagoranci wannan yunƙuri. Ghana ta fara ƙwace makamai a hannun waɗanda ke riƙe da su ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnatin Ghana ƙarƙashin jagorancin Ma'aikatar Cikin Gida ta ƙaddamar da wani shirin ƙwace makamai a hannun waɗanda ke riƙe da su ba bisa ƙa'ida ba, inda ta sanar da yin afuwa ga duk wanda ya dawo da bindigar da ke hannunsa. Harin Isra'ila ya kashe mutum uku a Gaza bayan shafe dare ana ruwan bama-bamai duk da tsagaita wuta. Hukumar Kula da Fararen Hula ta Falasɗinu a Gaza ta ce, a safiyar Alhamis an kashe Falasɗinawa uku, wasu kuma sun ji rauni a wani harin jiragen sama na Isra'ila da aka kai kan wani gida a kudancin Gaza, abin da ke zama wata sabuwar keta yarjejeniyar tsagaita wuta. Hukumar ta bayyana a cikin wata sanarwa cewa tawagarta ta ciro gawarwaki uku da aƙalla mutane 15 da suka ji raunuka daga iyalai biyu bayan harin da aka kai gabashin Khan Younis a kudancin Gaza. A ranar Laraba ne Ma'aikatar Lafiya a Gaza ta ba da rahoton cewa rundunar sojojin Isra'ila ta kashe Falasɗinawa 25 kuma ta raunata 77 a jerin hare-hare kan wasu yankuna da Isra'ila ta riga ta janye daga cikinsu, abin da hukumomin Falasɗinawa suka ce keta yarjejeniyar tsagaita wuta ce. Ma'aikatar ba ta fitar da ƙarin bayani kan wuraren da aka kai hari ko ainihin sunayen waɗanda abin ya shafa ba. Duka a nan labaran suka zo ƙarshe. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Tashar DDC Hausa. Idan wannan karan shine karan ku na farko da ka fara kallon mu a wannan tasha tamu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya da kuma kawo muku dukkanin abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya baki ɗaya. Tashar DDC Hausa taku ce.